Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ƙarshen ƙarya. Kashi na 9. Labarin ya ci gaba da cewa Hafizu ya ɗau wanka, ya samu aron babur tsuntsun soyayya daga wajen wani abokinsa a gari. Ya masa hawan sukurutu irin na manyan yara. Ya ɗau hanyar kwaleji. A jikin gate da yake masu gadi sun masa farin sani, sai ya bar musu babur ɗin su kula masa da shi, zai shiga ya fito. Ga Hafizu nan yana ta wucewa ta jikin gine-ginen da ke cin karo da su a hanya, yana tafiya sannu a hankali cikin iya taku, lokaci-lokaci yakan yi murmushi ya ce, "Yau kan zan kwashi lagwada." Tun daga nesa ya hango ta zaune a kan dogon bencin da ke jikin laburare, hasken fitilar na'urar sadarwarta ya haskake ta da gurin kamar ɗazu, yanzu ma sanye take da hijabinta. Ya isa gare ta yana murmushi, ta ɗago kai ta kalle shi tare da mayar masa da martani. Ta kalle shi ta ce, "Ai ca nake ba za ka zo ba." Idonsa tar a kanta, "Ai ba irin ku ake wa alƙawari a saɓa ba." Ta yi kasalallen murmushi, "Dalili? Ko a cikin taurari ke Zara ce, ko a cikin mata ke daban ce, don haka dole a baki matsayi na daban da na sauran mata." Sai yanzu ya lura da wasu littattafa da ke zube a ƙasa a gabanta. "Na gode." Ya fara ƙoƙarin zama a kan bencin dab da ita, ya zauna ta yadda jikinsa yana taɓa nata, yana jin ƙamshin turarenta da ya danne nasa. Ta haska ƙasa da nufin ɗauko littattafan da ke yashe. Hafizu ya bi hannunta mai riƙe da wayarta da kallo har zuwa ƙasa yana haɗiyar yawu. A lokacin da ta ɗago littattafan, sai suka taho tare da zaninta suka kwaye ƙafarta. Nan Hafizu ya yi tozali da abin da ya gigita nutsuwarsa, zafi da uƙubar zuci suka baƙunce shi, fargaba da zulumi suka kusance shi. Ya miƙe a tsaye zumbur yana ja da baya, yana kallon singalalin Zara mai ɗauke da rantala-rantalan kofato a maimakon ƙafa. Zara ta bi shi da kallo tana murmushi. Zara, dama ke ba mutum ba ce?" Ta bushe da dariya, idanuwanta suka fara juyewa daga farare zuwa jajaye. "Gashi ka faɗa?" Ta tsuke fuska, sa'an nan ta zaro idonta waje, ta miƙe a tsaye ta fara bin sa a lokacin da yake ja da baya a cikin yanayin da bai san shi ba. Ba wata addu'a da ya iya ballantana ya yi, bai san ayoyin kariya ba saboda ba a koya masa ba. Inda addu'ar da zai iya tunawa to ɗaya ce, ita ce wacce ya sha jin mahaifinsa yana faɗa a duk lokacin da ya hau tsani zai shiga rumbu. "Allahumma inni as'aluka shiga lafiya wa fita lafiya." Hafizu ya tsinci kansa yana faɗar haka a cikin sarƙaƙewar murya da haɗewar baki. Zara tana biye da shi tana dariya, bai san ya tsula fitsari sau biyu a wando ba. Yana kallon yadda halittar Zara ya fara juyewa daga kyakkyawa zuwa mummuna. Fatarta mai santsi da ƙyalƙyali ta fara yaƙunewa, fuskarta tana molewa, jikinta yana tsukewa, bayanta yana daɗa girma. A haka har ta koma wata tsohuwa mai mummunar fuskar da bai taɓa tozali da ita ba. Bakinta ba komai sai wasu haƙora guda biyu, ga wani uban ƙusumbi a gadon bayanta. In ban da cewa shi ɗin ma Hafiz ɗin automatic ne, ko ba jini yana aiki, to da ƙaddara ce kawai za ta hana shi bushewa a tsaye saboda tsananin razani da firgici. Ya tabbata a wannan lokacin zuciyarsa ba ta harbo jini zuwa sassan jikinsa. Ya ci gaba da tafiya da baya da baya, Zara tana biye da shi har zuwa lokacin da bayansa ya haɗu da wata bishiyar darbejiya. Ya yi ajiyar zuciya, sa'an nan ya juya ya ranta a nakare yana falfala ƙafa da gudu. Zara ta bi shi da kallo kawai tare da bushewa da dariya. Hafizu ya ci gaba da gudu a wannan lokacin, jinsa yake ya fi duk wani inji da aka tanade shi don sauƙaƙe wa mutum wahalar tafiya gudu. Bai bi ta kan babur ɗin da ya bari ajiyarsa a gate ba, saboda a wannan lokacin ba ya buƙatarsa. Aƙalla ya yi gudun kilomita 2 kafin daga bisani ya ƙaraso cikin unguwarsu.
Ya yi sa'a lokacin da ya je ƙofar gidansu, yana turawa ta buɗe ya shiga ciki. Akwai wadataccen haske a tsakar gidan, wanda hakan ya samu ne dalilin ƙwan lantarkin da ke ci bau a gaban ɗakinsu. Hafizu ba zai iya tantance ta ina ya biyo ya zo gidan ba, ta sama ko ta ƙasa. Abin da kawai ya sani shi ne ga shi a gida, ya gujewa wani firgitaccen al'amari da bai taɓa cin karo da irinsa ba, ko a mafarki. A yanzu da yake tsaye yana haki da mai da numfarfashi, yana iya hangen babur ɗin da ya bar shi a gate ɗin makarantar a wajen masu gadi a ƙofar ɗakinsu. Wannan ma wani abin al'ajabi ne mai zaman kansa da in ya tsaya tambayar yadda aka haihu a ragaya, ɓata wa kansa lokaci kawai zai yi. Ya shige cikin ɗakinsu kafin daga bisani ya tura ƙofar ɗakin ya rufe tare da sa sakata, ya dawo da baya ya zauna a ƙasa yana huce gajiya, haki da mai da numfarfashi. A lokaci guda wani ɗan marayan murmushi ya suɓuce masa, ya ce cikin kasalalliyar murya, "Yau na yi kwana." "Ina fa ka yi kwana bayan gani a tsaye a bayanka? Sai yanzu ka ƙaraso? Ai na fi minti 10 ina nan ina jiran ƙarasowarka." Muryar da ta baƙunci kunnensa kenan. Hafizu ya daskare a zaune, hantarsa ta kaɗa, numfashinsa ya tafi hutu na wucin gadi. A wannan karon ma sai da ya yi fitsari a wando. Duk iya shegen da iskancinsa ya san cewa akwai abin da ya fi ƙarfinsa. Yana makyarkyata ya ɗaga kansa, ba ƙaramar girgiza ya yi ba da ya ganta a tsaye ƙiƙam tana masa murmushin mugunta. A wannan karon ta kuma canza halitta daga tsohuwa zuwa cikakkiyar mace mai kimanin shekaru 30. Doguwar riga ce a jikinta ja daga sama har ƙasa, kamar 'yar mafiya, gashin kanta a barbaje, ta zaro idonta waje. Hafizu ya yi zaman 'yan bori a gabanta, ya ɗaga hannunsa kamar ɗalibin da ke neman afuwar laifi daga wajen malaminsa, yana mai roƙonta da cewa, "Zara, ki yi haƙuri, ki yi min rai, na tuba, na bi ki." Ta ɗago da hannunta na hagu, Hafizu ya yi tozali da wata ƙaramar bindiga ƙirar AK-47 ce maƙale da tsintsiyar hannunta a madadin tafin hannu da yatsu. Ta saita bindigar da goshinsa. Ruɗani da zuluminsa ya ninku. Tun yana yaro, inda abin da ya tsani ya yi tozali da shi ko a hoto, to shi ne bindiga ce. Sai ga shi yanzu ana auna masa majaujawar mutuwa a goshinsa a zahiri ba a hoto ba da ita kuma. "Rayuwarka ba ta da amfani, kashe ka zan yi, ɗan banza." A wannan karon ya fashe da kuka, cikinsa ya murɗa, ya tilasta masa sakin kashi a wando bai shirya ba. Jikinsa ya fara rawa kwatankwacin yadda na Hadiza ya yi a lokacin da ya kai ta makwantai. "Me na yi miki?" "Komai ma, na daɗe ina bibiyar rayuwarka, ina kallon yadda kake ha'intar tsohonka, kake sa yake kai cimarsa kasuwa don ya samar maka da kuɗin da ba shi da dalili. Ina kallon yadda kake feshe 'yan mata masu ƙaramin tunani da ƙaryar cewa kai ɗan sanata ne. Ina kallon yadda kake amfani da basirarka kake zambatar su, kake kawar musu da budurci. Ina kallon yadda ka yaudari Hadiza, ka biye wa son zuciyarka, ka kai ta mahallaka, amma a zahiri sai ka nuna ka fi kowa damuwa da ɓatanta." Hafizu ya zabura jin ta ambaci yadda ya kai Hadiza mahallaka. "Subhanallah, yanzu ashe kin san ni na kashe Hadiza? Har wani abun saɓanin haka na sani game da kai." Ta ƙara tura bindigar goshinsa ta yadda hancinta yana zungurarsa. "Don Allah ki min rai." Ta bushe da dariya a lokaci guda ta tsuke fuska. "Ashe ka san Allah, me yasa baka tuna shi ba yayin da kake cikin jin daɗi, sai yanzu da ƙunci da bala'i ke kusantar ka?" Hafizu ya ci gaba da lallashinta yana kuka, yana son rayuwarsa matuƙa, kada ta kashe shi ba tare da ya haɗa more samartakarsa ba. Zara ta dakatar da shi daga magiyar da yake mata ta hanyar ɗaga masa hannun dama, sa'an nan ta janye hannunta na hagu mai bindiga daga goshinsa. To masu sauraro, da fatan za ku yi min afuwa. Zan dakata a nan, mu haɗu a shiri na gaba daga tashar ku ta Ɗan Magwaro Hausa TV. Mun gode da sauraron ku.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.